A har yanzu kowa ya kwana cikin shiri, domin kamfanin WhatsApp na shirin rufewa a Najeriya. Biyo bayan da gwamnati tarayya suka ci shi taron dala miliyan 220. Su kuma kamfanin WhatsApp suka ce da su biya wannan tarar fa, gwanda su rufe WhatsApp din a Najeriya kowa ya huta. Wannan fa kai tsaye na nufin duk soyayyar 'yan Najeriya da WhatsApp fa, idan har kamfanin WhatsApp suka ce ba su biya wannan kuɗin ba, gwamnatin Najeriya ta kore su daga Najeriya ne kowa ya huta. Wanda ba sani ba, asalin wannan rikici ya samo asali ne batun shekarar 2023, a inda gwamnatin Najeriya ta yi carab ta kama kamfanin Meta da kuma kamfanin WhatsApp ba da satar bayanan 'yan Najeriya ba tare da izinin su ba. To yadda abin yake shine, a dokance duk wata manhaja sai ta tambayi mai amfani da ita fa izinin shi da nufi za ta yi amfani da bayanan su wajen yin kasuwanci. Al misali, amfani da bayanan ka wajen turo maka advert da sauran shekarun ka ne a inda kake rayuwa, a turo maka advert. To hukumar Najeriya sai su gano cewa fa kamfanin Meta, wato kamfanin WhatsApp kenan fa, sun gano cewa suna amfani da bayanan 'yan Najeriya suna tallace da tallace shi ba tare da sun tambayi izinin su ba. Ai kuwa ilai imani layin lemo aka maka kamfanin WhatsApp a kotu. To tun a shekarar 2020 suka ce ba su biya wannan kuɗin ba, sai dai su kulle fa. To sai suka ɗauka ƙara a kotu. To a satin da ya gabata ne fa aka ƙara yanke hukunci a kotu fa, aka kama su da laifi tsugugu, sannan aka umarce su da su biya wannan tara. Kuma ma sai ciko ya ƙara biyu gata, domin kotu ta ƙara umartar kamfanin Meta, wato kamfanin WhatsApp kenan ba, da su biya hukumar Federal Competition and Consumer Protection Commission fa kuɗi dala 35,000, domin wannan hukuma sun kashe waɗannan kuɗaɗen ne fa wajen yin bincike su tabbatar da gaskiya. Wannan shine martanin kamfanin WhatsApp akan wannan tara. Sai suka ce wannan buƙatu na wannan hukuma fa would make it technically impossible to operate in Nigeria. Suka ce wannan buƙatu ba zai zama mawuyaci ne su ci gaba da yin aiki a Najeriya. An suka ce za su iya fita daga Najeriya, kun gani, potential exit, za su iya ficewa daga Najeriya. Har yanzu dai akwai kimanin masu amfani da WhatsApp kimanin miliyan 51 a Najeriya. Ni dama wanda suka sani masu san ba amfani da WhatsApp nake sosai ba, to masu amfani da WhatsApp sosai fa, wannan sako ko wannan bidiyon ya zama muku kamar tunatarwa kusan abin da ake ciki. Ta dai ɓangaren fa, Najeriya na ɗaya cikin ƙasashen da suka fi yi wa kamfanin WhatsApp, kai Meta ma baki ɗaya, ciniki a duk duniya. Domin a halin yanzu a Najeriya akwai masu amfani da WhatsApp miliyan 51 fa wanda suke amfani da WhatsApp. Wai wannan kuɗin da za su biya ba wani kuɗi ne mai ba, za su iya biyan shi in suka ga dama a biya ɗaya ma. To a yanzu da nake muku bidiyon nan fa, ba a cimma matsaya ba. Su dai kamfanin WhatsApp abin da suka ce fa shine fa za su iya fitowa daga Najeriya domin abin kamar ya fi ƙarfin su. To su kuma hukumar Najeriya fa sun ce sai an biya su kuɗin nan. Kuma ko sun fice fa, za a iya bin su har American da suke fa amma kasu a kotu fa su biya wannan kuɗin fa. Shine abin nasu, an tarfa su ne nan suna satar bayanan mutane. Satar bayanin mutum, wato abin da zan ce ne, bayanin mutum ya fi komai tsada a duniya yanzu. Akwai abubuwan da yawa da kuke yi, ko abin da an ce maka kyauta ne nan, za a baka kuɗi kyauta, kuma za a baka kati kyauta ka saka bayanan ka. Wannan bayanin naka ya fi kuɗin tsada. Dan yanzu bayanin mutum ya fi komai tsada. Da yanzu duk wannan abin da ake na AI da abin da ake na artificial intelligence, duk da bayanan mutane ake amfani a ƙirƙiro su. So in dai har ba a amfani da bayanan ka fa, babu ta yadda za a ƙirƙiro waɗannan abubuwan. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci bayani, kuma yana da tsada. Wannan kuɗin da aka ce su ma kaɗan ne akan wannan bayanan da suka karɓa. Kuɗin da za su yi making da bayanan, domin alal misali kai ne kake sayar da goruba. Ta yaya za ka san mutanen da suke neman goruba? Sai ka amfani da bayanan mutanen da suke in shekarun mutane da wanda suke, alal misali, ai ba ka sayo da tsofaffi goruba ba, sai mutum mai haƙori. To wannan abin ya danganta da bayanan mutum da ake amfani a kasuwanci dai. Wannan bayani yanzu ya fi komai tsada a duniya. Allah ya sa mu dace.